Faman iqtadahu fiha, wanda duk yayi koyi a cikin waɗannan kyawawan ɗabi'un Muhammadul Mustafa da na wallafa na wannan littafi, to safa, ya tsarkaka, ya tsira. To Allah ka ba mu ikon koyi da kyawawan ɗabi'un Muhammadul Mustafa alaihi salatu wassalam. To shi yasa da ya tashi fara karanto ainihin su kyawawan ɗabi'un na Annabi, sai ya ce, kana alaihi salam a'laman nasi. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance shine mafi sanin mutane, alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam shine mafi ilimin mutane, mafi sanin mutane. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi duniya, a duniyar ma Makka, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, na samu mutanen Makka kamar dabbobin daji. Saboda me? Saboda ba su da annabi, ba su da littafi, kuma Allah bai taɓa aiko annabi garin Makka ba. Allah bai taɓa cewa da wani annabi, je ka garin Makka kai musu wa'azi ba. Ba a taɓa haihuwar annabi a ƙwaryar Makka ba. Littafi 104 Allah ya saukar a wannan duniya, amma ba a taɓa saukar da littafi a Makka ba. Annabi ɗan Makka guda ɗaya shine manzon Allah. Littafin da aka saukar a Makka guda ɗaya shine Alƙur'ani. To kaji, to shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam sai ya zama annabiyul ummi, annabin da baya karatu kuma baya rubutu. A ita ƙa'idar wannan kalma, kai yanzu idan na ce ma ummi, to na ci mutuncinka, na ci zarafinka. Saboda me? Na ce maka baka karatu, baka rubutu, ko baka iya karatu ba, baka iya rubutu ba. Amma kuma akan manzon Allah ita wannan kalmar mu'jiza ce, alaihi salatu wassalam. Shi yasa bambancin manzon Allah da shauran mutane, akwai abin da yake akan annabin mu'jiza ne, amma in ka ɗauke shi ka ɗora akan wani annabi, to shi kuma ba haka karatun yake ba. An gane ai. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam sai yake annabiyul ummi, annabin da baya rubutu kuma baya karatu, amma ya fi mai karatu da rubutu karatu. Saboda me? Gaba ɗaya karatun akan manzon Allah yake. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ɗauki ilmul awwalina wal akirina, Allah kawai sai ya cusa a ƙirjin manzon Allah alaihi salatu wassalam. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam shine mafi sanin mutane. Duk inda ka kai da ilimi, ba kai manzon Allah ba, alaihi salatu wassalam. Ai Allah ya ce da Annabi Adam, wa allamal adamal asma'a kullaha. Allah ya ce, haƙiƙa na sanar da Annabi Adam sunan komai. To amma duk ilimin Annabi Adam bai kai manzon Allah ba, alaihi salatu wassalam. Saboda me? Shi manzon Allah shi ne wato Allah ya ce masa, wa qul rabbi zidni ilma. Allah ya ce, ya Annabi Muhammadu, ka ce min in ƙara maka a bisa abin da ne na baka na ilimi, to ka ce in ƙara ma. Da Annabi ya ce, Allah ƙara min, Allah ya ce, to na sanar da kai gaibu. Gaibu, to na sanar da kai gaibu gabaki ɗayanta. Shi yasa manzon Allah alaihi salatu wasalam ya san gaibu. Basirun bisirul gaib qabal kiyanihi, masanin gaibu ne shi manzon Allah tun kafin gaibun ta kasance. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam ba shi da malami, malaminsa ɗaya shine Allahu alaihi salatu wassalam. Saboda me?
Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce, sannu uka falatansa, ya Annabi Muhammadu, zan ta karanta ma, zan ta biya ma, zan ta sanar da kai, kuma ba za ka manta ba. To ka ji fa manzon Allah. Shi yasa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi wannan duniyar, annabi alayhi salatu wassalam ya aika da wasiƙu izuwa ga ainihin wato Yahudawa, kamar irin Haibara, kamar Najarana, kamar wato Banu Nadiri, Banu Ƙainuka'a, waɗannan duk Yahudawa ne. Annabi alayhi salatu wassalam duk ya aika musu da wasiƙa. Da annabi ya aika wa Yahudawan Najarana, an gane ai, sai suka ɗauki wasiƙar, sai suka kai wa babban malaminsu na ahalil kitabi, ana ce masa Abdullahi ibn Salam. Shi kuma Abdullahi ibn Salam, shi yasa ko Alƙur'ani ka ɗauka, idan ka ji Allah a Alƙur'ani ya ce ya ahalil kitab, idan Allah subhanahu ta'ala magana zai akan Yahudawa masu imani, an gane ai, idan bayani Allah zai magana zai akan Yahudawa masu imani, idan ka duba tafsir za ka ji an ce ya Abdullahi ibn Salam wa ashabuhu, to da su Allah yake, Abdullahi ibn Salam da mutanensa. Idan kuma Allah ya ce ya ahalil kitab, ya ku ahalil kitabi, idan kafirai ne daga cikin Yahudawa, za ka ga a sharhi a tafsir an ce Abdullahi ibn Suriya wa ashabuhu, to shi kuma kaji nasa tsarin. To waɗannan malaman Yahudawa ne guda biyu, ɗaya mai imani Abdullahi bin Salam, ɗaya kuma mara imani Abdullahi bin Suriya. To ilimin Attaura da Injila da ya zo kansu kawai sai ya tsaya. Duk ilimin Attaura yana kansu, ba su da malamai kamar su. To waɗannan tasa Yahudawa suka ɗauka suka kai masa, da ya buɗa ya karanta wasiƙar manzon Allah, ya ce gaskiya wannan shine annabin da muke jira, don Annabi Musa ya gaya mana shine annabiyil muntazar, shine annabi abin sauraro, alaihi salatu wassalam. Don haka Yahuda suka ce to shikenan, amma muna so shi wannan annabin mu yi masa tambayoyi, idan ya amsa mana tambayoyin to za mu ƙara sakankancewa, za mu bi shi gabaki ɗaya mu kulliyarmu. Amma idan ya kasa amsawa, to tabbas ba annabin ba ne ba. To kuma ka san akaramakallahu, ko malami ne aka ce za a yi mata tambayoyi, ka san tambayoyin na ƙura ne, tambayoyi ne masu tsauri. To haka ce za a rubuta wa manzon Allah. Wannan ta sa suka dinga rubuta tambayoyi, sai da aka rubuta tambaya ɗai-ɗai-ɗai-ɗai guda 1404 suka rubuta. Abdullahi ibn Salam ya karɓi tambayoyinsu, da ya karanta su kawai sai ya haddace su a kansa baki ɗaya. Ya ce zan tafi Madina, zan je in samu annabin. Abdullahi bin Salam ya taho Madina, yana zuwa Madina masallacin manzon Allah sai ya tarar da bawwabina lin Rasulallahi, masu tsaron ƙofar masallacin Annabi. Zai shiga suka ce a'a dakata, waye kai, daga ina kake? Ka jira a yi maka iso. Ya ce ni ne Abdullahi ibn Salam, malamin nan na Yahudawa. Sahabbai sunansa ake ji, ba a san shi a ida ba. Hankalin sahabbai ya tashi, saboda me? Sun san cewar wannan malamin in dai kai malami ne a duniya, in yayi muƙabala da kai to sai ya ƙure ka kowaye kai. To yau kuma gashi ya zo zai muƙabala da manzon Allah, zai tambayi manzon Allah wasu tambayoyi kuma zai samu amsoshin tambayoyinsa daga annabi. Sahabbai fa suka ce jira ai ma iso. Aka zo, ya ma'aikin Allah, Abdullahi ibn Salam ne. Annabi ya ce to masha Allah, ai na aika musu da wasiƙa. Suka ce ya ma'aikin Allah, Malamin nan fa na Yahudawa, mai ilimin nan, wani malami bai taɓa muƙabala da shi ba face sai ya kada malamin. Malamin sai ya zama jahili a gabansa. Annabi kawai sai ya fara a ya murmushi, sayyidul wujudi, ahsanan nasu tabassuman, mafi kyan iya murmushin mutane, alayhi salatu wassalam. Annabi ya fara ya murmushi. Annabi ya ce, to ai in shi malami ne na ahlul kitabi, to ni fa annabin annabawa ne, alayhi salatu wassalam. Allah ya sanar da ni ilmul awwalina wal akhirina, Allah ya sanar da ni ilimin farko da ƙarshe. Babu wata tambaya da Abdullahi ibn Salam zai zo da ita nan ya tambaya a nan face na san amsar ta, shi nake jira ya zo ya tambayar na bashi amsa. Kaji manzon Allah kafin ma ya zo. Shi yasa na ce manzon Allah ya san gaibu, alayhi salatu wassalam. Saboda me? Ai mun sha jin hadisai, sahabi zai zo da tambaya gaban manzon Allah, annabi zai ce, ka zo kai tambaya ne akan kaza, to abin da kake tambaya kaza ne da kaza da kaza da kaza. Annabi ya masa tambayar kuma ya bashi amsar. Kaji manzon Allah, alayhi salatu wassalam. Shi yasa yake annabi alayhi salatu wassalam a alaman nasi, mafi sanin mutane, alayhi salatu wassalam. To shine Abdullahi ibn Salam, annabi ya ce ai masa iso ya shigo. Ai Abdullahi ibn Salam yana shigowa ya ce, assalamu alaika ya Muhammad wa ala ashabikal kiram. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya annabi Muhammadu, amincin Allah ya tabbata ga sahabbanka masu girma, masu daraja. Sahabbai suka ce amin. Assalamu ala man ittaba alhuda, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shiriya. Annabi ya ce ta'al ya ka shigo, ƙaraso. Abdullahi ibn Salam ya shigo ya ƙaraso, ya zauna kusa da annabi. Ya ce, ya ma'aikin Allah, ka aika mana da tambaya, haƙiƙa na zo da tambayoyi. Annabi ya ce, to i tambayoyinka. Ya ce, ya ma'aikin Allah, kai annabi ne ko manzo ne? Ita ce tambaya ta farko da Abdullahi ibn Salam ya fara yi wa manzon Allah, alayhi salatu wassalam. Sai annabi ya ce masa, da ni annabi ne, na yi zaman annabta shekara 3, daga bisani kuma Allah ya aiko ni. Ya ce gaskiya ne, sadakata, kayi gaskiya. Ya ce, to ya ma'aikin Allah, tambaya ta biyu, annabawa nawa ne? Annabi ya ce 120,000 da 24,000. Ya ce sadakata, haka yake a cikin littafinmu Attaura. Ya ce, to ya ma'aikin Allah, annabawa manzanni nawa ne? Annabi ya ce ma 313. Ya ce sadakata, kayi gaskiya. Sai ce, to annabawa nawa ne Allah ya zuba manzanni a cikin littafin ka Furqan? Annabi ya ce annabawa 25 ne rak Allah ya zuba a cikin littafi na Furqan. Ya ce kayi gaskiya. Ya ce, to ya ma'aikin Allah, a cikin annabawan nan akwai Larabawa? Annabi ya ce akwai. Ya ce za ka gaya mun su guda nawa ne? Annabi ya ce guda bakwai ne rak. Abdullahi ɗan Salam ya ce, ya ma'aikin Allah, za ka gaya min? Ya ce zan gaya ma. Ya ce, ya ɗan Salam, ba ni kunnanka. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce akwai Annabi Ibrahim wa Ismail wa Hudu wa Ludu wa Salihu wa Shu'aibu wa ana Muhammad bin Abdullahi Rasulallahi. Annabawa Larabawa guda bakwai ne. Shi yasa duk annabawan Allah in ka tattara su, daga Yahudawa sai Nasara, daga Yahudawa sai Nasara, duk annabawan Allah Yahudawa da Nasara ne. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ba su ilimi, Yahudawa, na tashin hankali. Me Allah ma ya ce mana a cikin Alƙur'ani? Allah fa ce mana yayi wala tijadilu ahlul kitabi. Allah ya ce kun ga Yahudawan nan da kuke ganin su ahlul kitabun nan, to fa kada ku yi jayayya da su. Saboda me? Na ba su ilimi, na ba su basira, na ba su fasaha. Ya ishe mu ishara, ga su nan duka Wani technology da kake ji, to yana wajen Yahudawan nan. To shi yasa shi manzon Allah alaihi salatu wassalam to shine a alaman nasi. Shi yasa idan Allah subhanahu ta'ala ya yadda, Allah ya amince, za mu zo mu ɗauki wato tambayoyin nan guda 1400n nan da ƙwaya huɗu da Abdullahi ɗan Salam ya yi wa manzon Allah. Za mu zo mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, mu karanta su, mu ji kuma yaya manzon Allah ya bashi amsa. Sai ka ji irin cakwakiyar tambayar da aka yi, sannan kuma ka ji yaya manzon Allah ya warware tambayoyin alaihi salatu wassalam. A nan za ka san shine a alaman nasi, shine mafi sanin mutane alaihi salatu wassalam. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da ilimi wanda wannan ilimin Annabi alaihi salatu wassalam da shi ya gagari duniya. Annabi ya zo da Alƙur'ani, shi kuma Alƙur'ani ya gajiyar da kowa, ya gajiyar da kowa. Kai, Allah ma sai da ya ce mana da za mu tattaro Larabawanmu gabaki ɗayanmu da Turawanmu, kai da duk wani mai fasaha ta iya magana ta harshe da iya jera zance, da za ka tattaro su baki ɗaya da mutanenmu da aljanunmu, ba mu isa mu ƙirƙiri sura kamar suratul Inna a'aɗaina kalkausar fa. Ita ce mafi gajartar sura a cikin Alƙur'ani, kuma mafi gajartar ayoyi. Inna a'aɗaina kalkausar fasalli lirabbika wanhar inna sha'ani aka huwal abtar. Aya uku gajeru, babu aya masu gajartar suratul Inna a'tainaka. Allah ya ce to ba mu isa mu iya zuwa da ita ba. Shi yasa ai wannan Musailamatul Kazzab, ai shi ma da ya da'awar annabta ya ce ai shi ma ana saukar da Alƙur'ani irin wanda ake saukarwa da annabi. Da ya tashi aka ce to karanto ayoyinka, sai ya ce alfilu malfil wa ma adraka malfil lahaze. Kaga wannan ai ya shiga wani shashanci ne, wai alfilu malfil, kun ga dai giwa ita ce giwa, wa ma adraka malfil, to waye sanar da kai giwa? Lahazelin ɗawel, tana da jela doguwa. Kaga wannan ai ya zo da shirme da shiririta, wai zai kwaikwayi suratul fil ta cikin Alƙur'anin da manzon Allah ya zo da shi, da Allah ya ce mana alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tarlil wa arsala alaihim tayral ababil. Me Allah ya ce mana? Tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allah ya shafe su, yi kisfin su baki ɗaya. To wai shine shi ma zai kwaikwayi irin wannan. Kaga wannan ai ya zo da shiriri tassa. Shi yasa wato akwai wani tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ana ce masa Yakubu Gowon. Yakubu Gowon wato ba musulmi bane ba, amma ya yi mu'amala da Shehu Ibrahim Inyass, dan a cikin ‘'ya'yansa ma akwai Ibrahim, shi Yakubu Gowon, tare da cewar shi ba musulmi bane ba. Sai ya zo wajen Shehu ma Tijjani ‘'yan mota, sai yake cewa na ji an ce Alƙur'ani komai.